A hakika mutane da yawa suna fama da matsala na kansa na jini, ko kuma da Hausa da wasu suke kiran shi da amosanin jini. To wannan ciwo ne ba ƙaramin ciwo ba ne, ciwo ne da mutane da yawa ba su sani ba, sai su ce an musu asiri. Domin ko yana saurin taso da duk wata infection a cikin jikinka. Domin cells ne za su riga su mutu masu producing, wanda suke producing jini, wanda jini ko da yawa mun sani yana faruwa ne a cikin ɓargo. To za a samu wasu cell da suke wannan samar da shi sai su mutu. Saboda me? Wannan ƙwayar cutar da take cikin jini wanda yake kashe dukkanin garkuwan jikin ɗan adam. Daga ciki inda za ka fahimci cewa ko kana da alamar matsala ta blood cancer, kansa ta jini, ko kuma amosanin jini wasu da suke kiran shi a Hausa, amma amosani ma daban, amma za mu iya ɗaukan shi a haka. So akwai alamomin da za ka ji cikin ƙashi a dinga kwankwatsa yana kuɗa lokaci-lokaci, ka ji cikin ƙashinka kaman ana murmusa shi, sannan kana yawan ramewa, sannan kana samun bleeding jini ta baki, ta hanci lokaci-lokaci. Abu bai kai ya kawo ba, samun chronic ulcer wacce kusan ba ta da magani. To lalle idan kana fama da waɗannan manyan alamomin, to kai gudu, kai maza ka je asibiti domin tabbatar maka ko a yi maka gwaji na kansa na jini, domin kala-kala ce, ta rabu gida da yawa, amma a hankali za mu kawo muku classification ɗinta da kuma yadda kowace take da yadda kuma maganinta yake. So a nan shawara da za mu baku, maganin da za mu baku shine ka yi ƙoƙari ka kiyaye duk wani abu na carbonated drinks ɗauke da caffeine, abubuwa masu caffeine, ko kuma idan kana shan taba ko kana shan giya dukkanin, ko kana shan magunguna na ƙarfin maza. To idan kana da wannan matsala ta blood cancer, ka yi ƙoƙari ka bar waɗannan. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye shan abubuwa masu ƙanƙara ko dukkanin abin da ke ɗauke da sanyi sosai da zai jawo daskarewan jini ko ya jawo maka blood clot. Ka yi ƙoƙari ka haƙura da su, ko yawan cin maiƙo duka ka yi ƙoƙari, ko cin nama mai maiƙo idan kana da wannan ciwo. A ƙarƙashin haka akwai maganin da muka tanadar wanda za ka yi amfani da shi cikin wata 3 in Allah yadda, domin wannan ciwon ba ƙaramin ciwo bane. Shi yasa kuka ga mun kai shi kusan treatment na masu HIV, saboda ciwo ne ba ƙaramin ciwo bane. Amma insha Allahu rabbi ina yi muku albishir, ana warkewa. Masu fama da wannan matsalar ana warkewa. Idan ko da yake a gaba ku ɗauki nambar mu a profile, insha Allahu akwai fa'idar da za mu baku insha.